Najeriya ta Mazajen baya Najeriya sun samu a hanya Najeriya, 'yan gwagwarmaya Najeriya, Allah ya isa kaiya.
Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan shiri wanda ni Nura Muhammad Lingim ke gabatar muku. Yau shirin zai taɓa al'amura kamar mace-macen da ake samu a jihar Sokoto, yaƙi da cutar COVID-19 a wasu sassa na Najeriya da sauran manyan labaran da aka ji a makon da ya gabata. Bari mu fara shirin daga jihar Sokoto, inda hankula ke tashe sanadiyar mace-macen da ake samu, akasari na jama'a masu shekaru da dama. Bello Abubakar Jayi na ɗauke da rahoto.
Duk da yake jihar Sokoto na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da cutar corona, wasu mazauna jihar na ganin cewa mace-macen da ake samu yanzu a jihar baya da wata alaka da cutar ta corona, kawai dai wata alloba ce da aka saba gani lokaci zuwa lokaci. Wannan wani mazauni unguwar Marna ne da ke jihar Sokoto.
Sunana Murtala Ibrahim Sambo. Wallahi abinda za mu ce na farko shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mace macen da ake yi a jihar Sokoto yanzu abin yayi yawa. Ya wuce ma hankali wallahi tallahi. Gaskiya ne ina ganin ba cutar corona ce ba, wagga masifa ce wadda Allah ya kawo muna.
Wani abu da yake karata da hankulan jama'ar jihar Sokoto, musamman ma abota kafafen sada zumunta, shine yadda kowace sa'a ko a kowane lokaci aka ga an wallafa rasuwar wani mutum ko wata mace. Wasu ma na da ra'ayin cewa ɗaruruwan mutane ne suke mutuwa saboda wannan allobar da ba a san koya take ba a jihar Sokoto. To ko me gaskiyar wannan batu? Wannan ce tambayar da na yawa Malam Abubakar Suleiman Chilas, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da ke kula da makabartu a Majalisar Sarkin Musulmi da ke nan Sokoto.
Abin da mutane suke faɗa gaskiya ne, domin daga bakin 1 ga watan Ramalana zokewa ranar gada muke, an samu rasuwa ta 'yan adam waɗanda ake kawowa wannan makabartar ta Tudun Wada, banda abin da aka kai ga sauran wasu makabartu ne da ake waye da garin Sokoto. Munan abin da muke gani ya ta sama mutane da hankali, domin da bakin Juma'a ɗin nan zauke yanzu an samu rasuwar mutum 247. Misalin ranar Laraba an samu kusan mutum 33. Alhamis an samu mutum 42. Ranar Juma'a an samu mutum 41.
Dr. Muhammad Ali Inname shine shugaban kwamitin yaƙi da cutar corona na jihar Sokoto, kuma shine kwamishinan lafiya na jihar Sokoton. Ya gudanar da wani taron manema labarai inda na tambaye shi akan wannan batu na mace-macen da ake samu a jihar Sokoto.
Ba za ka iya gano cewa akwai ƙari ba ko ba ƙari sai idan ka san da cewa kamar bara mutum nawa suka rasu daidai wannan lokacin, wanda yake a wannan watan na Afrilu akan samu zafin rana matuƙa. So shi yasa muka sa wannan kwamiti in wani ƙaramin kwamiti tare da ma'aikatan lahiya da ciyamomi na local government Sokoto North, South da sauran kuma ciyamomi masu kula da kwamiti na makabartun ne, domin mu gano hakikanin gaskiya al'amarin.
To ko waye wannan mutuwar ta fi shafuwa a wannan lokaci?
A ga dattijai da mallamai mahiya gaskiya ya ƙarfi. Sunan za ka gane cewa lallai harkar nan akwai annoba ta.
Yanzu haka dai ana amfani da tsohuwar makabartar Tudun Wada ne domin binne waɗanda suka riga mu gidan gaskiyar. Na kuma nemi jin dalili ga Uban Domin Gudu.
Yadda za a yi ƙoƙari a samu wata sabuwar makabarta yadda za a sa al'umma. Abin ya kasa, kuma ba shi yiwa a kawo mutum makabarta, masu aikin makabarta su ce a koma da mutum. Akwai wani fili can wanda duci ya hana a sa mutane tuntuni, aka zo aka yi yadda aka yi, aka yi yadda aka yi, bai tonuwa. Don haka an ka yanke shawara masu wannan aikin makabarta da hikima suka dibi tsakanin kabari da kabari suna tonawa suna sawa, babu wanda ba mu shaida ba.
To ɓangaren gwamnati kamar akwai mutane da sun kai na samar da wani fili kai tsaye?
To a labarin da muka ji, mun ji an ce sun tanadi wani wuri, amma mu ba mu san ko wani wuri na ba. Don haka muna da buƙatar a zaman mu wakilai na masu kula da makabarta su nuna muna wannan wurin.
A jihar Sokoto, duk da adadin waɗanda cutar corona ta harba ya haura 60, mutane suna ci gaba da yin al'amuran su da suka saba, kuma sun fi damuwa da wannan mace-macen bisa ga cutar corona. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Abdullahi Abubakar Jayi daga Sokoto a Najeriya.
Daga jihar Sokoto kuma sai jihar Kano, wakilinmu Abubakar Isa Ɗandago ya tattauna tare da Dr. Nasiru Sani Gwarzo, shugaban kwamitin da shugaban ƙasa ya tura Kanan don yaƙi da cutar coronavirus, a bisa ayyukan da suke gudanarwa a jihar.
Barazanar, kamar yadda kake gani a duniya, ba ƙasar da take da takamaimai tabbacin cewa ga inda iyakarta take. Barazanar karuwa take yi, kuma ba wanda zai iya cewa da kai ga ranar da za a yanke ta. Amma abin da muke so ya faru shine, duk sanda barazanar ta faɗa da ta ƙara girma, to ta tarar da mu mun riga ta sa wannan wuri na kula da yaƙi da ita. Shi yasa kaga ana ta faɗaɗa ayyukan, a faɗaɗa gwaje-gwaje, a faɗaɗa mutanen da suke aikin, sannan kuma a faɗaɗa wurin da za a kwantar da mutane da inda za a ba su magani.
Kamar daga zuwan ku jihar Kano, kun ɗan fara kamo bakin zaren koko babu wani ci gaba?
Ai babban gano bakin kamo bakin zare shine i zamana cewa an wayi gari an gano me yake faruwa. To wannan ci gaba da aka samu na gano abin da yake faruwa, mu a wurinmu shine babban cin nasara. Yanzu muna da kyakkyawan fahimta na menene matsalar, ya girmanta yake, yaya take ƙara haɓaka, da kuma yaya za mu shawo kanta. Nasara ta biyu, a haɗin kan da muke samu daga gwamnatin Kano da ma'aikatansu da mukarrabansu.
Dokta, ana zargin cewa akwai cutar nan fa a cikin mutane a al'ummar jihar Kano waɗanda ba su cikin lissafin ku. Ka yanzu kun fara faɗaɗa binciken ku?
Shine nake gaya maka, ba za mu iya faɗaɗa bincike ba sai an gama gwaje-gwaje da abin nan. To yanzu ga mana tanadin kayan gwaji. To wannan tanadin kayan gwajin shi zai ba mu tabbas. Amma zancen me yake jawo mace-mace, babu zancen an tabbatar yanzu, amma muna da hasashe da kuma fahimta ga irin alamun da muke gani.
Kamar me ko fahimta?
Na ɗaya zan baka, akwai dalilai wajen guda biyar a bayyane da muke da su cewa wannan mace-mace da ake yawanci corona ce. Na farko, in ka duba shekarun masu mutuwa, daidai ike da irin wanda suke mutuwa a duniya baki ɗaya. Idan ka duba yawan mutuwar, daidai ike da yadda muke gani a duniya inda corona ta yi barna. Dandazanta a wuri guda ya nuna wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Da kuma gwaje-gwajen da muka fara yi da faɗaɗa shi ya fara nuna mana cewa wasu daga cikinsu da muka gani su ma corona ce. Saboda haka ya ba mu ƙwarin gwiwar cewa duk da yake akwai wasu dalilan mutuwa da ake samu, amma dole ne zaman cewa mun dukufa wajen magance wanda muke gani a yanzu.
Najeriya ta mazajen baya, Najeriya sun samu a hanya, Najeriya ɗan gwagwarmaya.
Daga Kano kuma sai Gombe, har ila yau kuma a batun na coronavirus, inda wasu masu cutar suka gudanar da wata zanga-zanga a bisa korafin rashin kula da su yadda ya kamata. Abdulwahab Muhammad na da ƙarin bayani daga Gomben.
Sunana Jafaru Ahmed. Tun da muka zo dai ba maganin sile 5 da aka ba wani. Duk gaba ɗayan mu a cikin asibitin mun kai mutane 53.
Sunana Emmanuel Iliya, na fito daga Billiri. Kowa da kaga in ya fito ana zanga-zanga da hujja. Talaka ba zai faɗa haka kawai ba, shi neman abinci yake yi. Duk wanda ya ce ma wai doctor yakan zo ya duba mu ko ya ba mu magani, idan ƙarya nake, kan rana ya faɗi a kaina.
Ni sunana Blessing Shadra. Abun da ya sa yau muka fito waje, akwai wata 'yar uwanmu da ba ta lafiya, ciwon jeji ne ke damunta. An yi musu magana, sun ce za su ɗau mataki, ba su ɗau mataki ba. Idan ba mu ɗauki mataki ba, za a zo in tare sana za a ce ciwon corona ne, alhali kuwa ba corona ba ne.
Wannan tuzuri ta masu fama da cutar corona ya sami goyon bayan jama'ar gari, inda suka fito don rufa musu baya game da zanga-zanga da masu cutar corona suka gudanar.
Ni ne Rabi'u Munkaila. Eh, mun zo mun taya su zanga-zangan da suke yi ne akan titin nan, sakamakon ba wani ciwo ne da su ba, babu komi. Ni ba likita bane, amma mutanen da suke marasa lafiya zaka gansu sun sayi bol suna tsalle.
Ni suna na Umar Jibrin, mazaunin Kwalan. Abin da muka fuskanta shine wannan al'amari dai sai dai mu yi addu'an Allah kawo mana mafita kuma ya kawo mana sauƙi. A maganar gaskiya da ake maganan cewa ciwon corona, ba za mu ce babu ciwon corona ba.
Daga bisani kwamishinan ma'aikatar lafiya na jihar Gombe kuma wakili a kwamitin yaƙi da cutar corona, Dr. Ahmed Gana, ya yi bayani a hukumance da kuma fayyace hatsarin da ke tattare da mutanen da suka gwamutsu da masu cutar corona.
Wayi gari da labarin 'yan ƙananan tawaye da aka yi a asibitin da ke Kodon da kuma asibitin da ke na koyarwa na Federal Medical Center Teaching Hospital, wanda marasa lafiya suka fito Suna ɗan nuna bore.
Dangane da mutanen da suka fito daga cikin gari suka cakudu da jama'a, bala'i ne, masifa ce babba. Domin idan aka ce mutanen gari sun fito gaba ɗaya, baka san wanda ya fito ba da wanda bai fito ba, sun zo sun yi ma'amala da masu cutar nan a cikin jahilci, to abin da za a yi kawai na farko dai sai addu'a, Allah ya sa abun bai shiga jikinsu ba. Na biyu kuma sai a sake sanarwa, duk wanda yake ga ya kai kansa wajen ya yi ma'amala da wannan masu ciwon, to ya zama wajibi ya koma shi ma kansa ya killace kansa a gida na kwana 14. Wanda kuma aka ga akwai alamar ciwon, to ya zama wajibi mu je mu ɗauki sample a jikinsa, mu je mu gwada shi domin a samu sauƙi. Idan muka ci gaba da harka ta jahilci, wannan cutan zai yi kaca-kaca da mu a cikin jihar Gombe, domin wasu har katanga suka hau suka je su suka shiga cikin masu cutar. Kaga wannan halaka ce. To amma idan mutane suka zo a ɗaruruwa suka cuɗanya da wa'annan mutane masu cutar, kaga in aka ce ka gane mutanen da idonka, ba za ka iya gane su ba. Iyakaci sai dai mu ba da sanarwa cewar duk wanda ya kasance yana cikin wanda suka yi wannan abun, to ya guji ma'amala da sauran jama'a na al'umma da iyalinsa, ya ajiye kansa na kwana 14. Wanda kuka gama aka ga suna da alamar ciwon kuma, a gaya mana mu je mu yi gwaji. Wannan shine abin da aka samu kai a ciki. Allah ya sauwaka.
Abdulwahab Muhammad daga Bauchi a Najeriya.
A jihar Katsina kuma wasu 'yan bindiga ne suka kai wani hari a ƙaramar hukumar Batsari. Ga wakilinmu Ibrahim Abdullahi Dutsen ma da rahoton da ya aiko mana.
A cewar Malam Amiru Sale, wanda shine mai garin na gefe da maharan suka yi matu annati, sun mame su ne a yanayin yadda suka shigo tare da yin awon gaba da duk dabbobin da suka iske a garin bayan da suka bi gida-gida domin tantancewa.
Ana fira cikin garin kawai sai muka ji halbi kawai, ashe gabaki ɗaya barayi sun magarin nan kwabar. Duk inda zaka bi, kowace santa zaka bi barayi ne. Kuma duk gidan da ke garin nan ba gidan da ba su shiga ba. Gida dai akalla nan garin ya kai sama ga 600, amma ba gidan da ba su shiga ba. Kuma dabba da ke nan, sa dai dan sa wanda aka taimaka da shi, akalla ba a ƙasar ba zai kai 200 wanda babu shi. Tunkiya ko mu ba mu san iyakata ba, saboda har ba mu tantance tumaki ba. Saboda su tumaki muna kyautata zaton za su kai 300 ko 350. Eh, amma wajen awaki ba ruwansu, ba wanda suka harba, sai dai mutum ɗaya ne wanda Allah ya kiyaye, Sale Badayi, wanda shi bulali ɗan hera nan ga kai. A lokacin da abin ya faru ƙarfe 11 da rabi da minti 7 na buga mai area commander na Katsina. Muka yi magana, shi ce mai unguwa ne na garin Gehi, ina son tallafi na gaugawa, gari na ga barayi na cikin gari na. Ya ce man in haƙuri, ya ga koke na, ya kai DPO na karamar hukumar Batsari, ya ga mashi ga DPO na karamar hukumar Batsari za su taho da yan sanda. Amma aka abin nan aka gama, har mutanen mu suka bi mutanen nan har suka jike, ba mu ga ko jami'in ɗan sanda ɗaya ba.
Malam Sale na daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su, ya kuma bayyana irin yadda al'amarin ya tasiri a gare shi matuƙa.
Mun yi sallar tarawihi kenan, mun dawo gida, kawai sai muka ji an ɗauko wuta ana ta harbe harbe. Muka ruga, ni na shiga cikin ɗaki, sai aka ce mu buɗe, mu buɗe, aka danno na sakin ƙyauren nan, sai da aka yi mana harbi shidda, sai aka harbe ni, aka ɗan ƙyare ni a kana. To sai na faɗi bayan ƙyauren, sai na kwanta. Suka zo suka lalube mu. Bayan haka nan kuma aka je aka kwashe shanunmu. Unguwarmu abin da aka kwashe sa 15 aka kwashe. Na ƙane na biyu, na magaji na biyu, nau biyu, sai ƙane na guda biyu, sa dai goma sha, tsakanin 15 dai da 16 ne, amma maraƙi ya dawo. Fitinan nan ta ishe mu. An ce an yi sasanci, jama'an nan muna ba su goyon baya 100%. Har to za ka aje su taka da babur, amma ba mai ce musu wani abu. Amma mu ba mu da ikon yin wata magana.
To ko me waɗanda ke da alhaki na kare dukiya da rayukan al'ummar yankin suke cewa? Jabiru Yau Yau shine ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Batsari a majalisar dokoki ta jihar Katsina.
Abun ya wuce da duk kake tunani. Kawai sa'a dai da aka yi a cikin garin ba a samu asara ta rayuwa ba, sai dai ta gudan dukiya. Amma ka ɗauka yanzu kamar a garin Saki Jiki, su an yi rashi na dukiya kuma an yi na rai. Garuruwan da aka wani abun ya faru a jiya lokaci guda kusan kamar gari bakwai ne. Akwai Faɗi Gurje, akwai ita gefen, akwai Saki Jiki, akwai Zanko, akwai Tsabawa. Damuwar talaka da gwamnatin nan ta tarayya mai ci yanzu yasa ya sadaukar da lokacin shi da lahiyar shi da dukiyar shi da komi, ya tsaya ruwa da iska sai da ya ga ta. In kawai har zai yi wannan shi a matsayin shi, to ita ma a matsayinta ya kamata yadda ya damu da ita ya kawo ta, to ita ma ta damu da shi. Babu abin da ya damu talaka arewacin Najeriya, talakan jihar Katsina da musamman kuma wannan yankin namu na yanzu. Duk abin da zaka karanta mai in ka wuce wannan tsaron shi labari yake.
Harin tamore dai da 'yan bindiga suke kaiwa a wasu ƙauyuka a jihar Katsina yana ƙaruwa, duk da cewa Gwamna Aminu Bello Masari ya yi sasanci da maharan don a zauna lafiya. Ibrahim Abdullahi Nusa Dutsen ma, Taskar Vision FM daga Katsina.
Jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Najeriya a makon jiya. Mu kasance lafiya.
Najeriya ta mazajen baya, Najeriya sun samu a hanya, Najeriya ɗan Sun rurrushe fatubalai da tura kun baya. Najeriya, ƙasar mu guda ɗai da al'ummar mu guda ba ƙarya. Duka sun raba kanmu.